To in baki sa abin da ya faru da Maryam Sanda ba, sai ki tambayi labari. Maryam Sanda asali ba ita bace matansa. Ya girma a gun kawunsa. Kawunsa ya aura masa 'yar abokinsa. Tana London da zama, ba taɓa ganinsa ba ta yadda aka yi auren. Saboda kawunsa babban mutum ne. Ya yi CG na custom, ya yi minister defense, ya yi chairman PDP a lokacin. Aka yi auren. Kawun ya saya masa gida, ya saya masa mota. Kafin ta gama karatun ta zo Najeriya, every week ana biya masa ya je London wajen ta har ya je mata ciki. Ita Maryam Sanda nan tana makaranta ɗaya da wannan matan. Suka haɗu a jirgi zai dawo, suka kulla soyayya. Soyayya, soyayya, soyayya. Ita ba ta Najeriya, kullum suna tare da Maryam a Abuja. Ya ce yana son ta da aure. Buɗan bakin Maryam sai ta ce masa sai ya sake matansa. Daɗin soyayya ya ba ta wayansa, ya buɗe namban matansa, ya sa a message, ya ce ta rubuta mata shika uku ta tura. Ta rubuta mata shika uku ta tura mata. Ta kira shi, ya ce eh, shi ya yi. Lokacin sauran watan ta biyu ta aihu. Aka faɗa wa babansa da ya masa auren, ransa ya ɓaci. Baban ya ƙwace gidan da ya bashi, ya ƙwace motan da ya bashi, ya rabu da shi. Suka je ta kayan aure, maman Maryam ɗin ta saya masa, aka yi aure, ta saya masa gida, ta saya masa mota. To tun lokacin sai Allah ya kawo ba zaman lafiya tsakaninsu. Duk lokacin da suka yi faɗa, buɗan bakinsa takan ce ita ce ajalinsa, ita ce ajalinsa. To dalilin ajalinsa nan kuwa, matansa ta haihu a London, sai ta mai test. A ci ta haihu, ta samu yarinya, waye waye. Ya yi godiya, suka yi magana mai daɗi. To shi is like Maryam ta fi ƙarfin san ya zo gida bincika mai waya take yi, ta buɗe ta ga wannan conversation ɗin. Wannan conversation ɗin shi ya ɓata mata rai. Ta ce wallahi ta kashe shi. Ya yi sallar magariba zuwa isha, ya gara ya ɓaci, ya fita daga gida, ya je ke faɗa wa abokansa. Da yake ajali ranar zai mutu, abokansa kowa sai da ya ce kar ka tafi, kar ma ka kwana a gidan. Wajen mutum uku sai da suka ce ya kwana a gidan, sai ya ce a ba damuwa, zai je lallaɓe ta, ba wani abu. Ya koma gida ya lallaɓe ta kamar ta yadda ta shirya, ya alola yana sallan isha, ta caccaka mai wuƙa. Haka ya haka. Uwar Maryam tana da pride, tana ji da kai, tana ji ita babban mutum ne a Najeriya. Baban yaron ne ce ya yafe, kar ma a je kotu, a bari kawai, shi ya yafe. Haka Allah ya yi ajalinsa. Buɗan bakin uwar Maryam sai take ce in ma bai yafe ba, tana in dai kuɗi ne za ta kashe kuɗi a Najeriya, Maryam ko prison ba za ta yi ba, balle a ce za a kashe ta. Faɗan haka da ta yi shine uban ya jawo shi, ya yi Minister of Defense, former custom na CG na custom, chairman na PDP. To faɗa haka da ta yi sai ransa ya ɓaci, ya ce to shi ba zai kashe kuɗi ba, amma sai ya sa an kashe ta. To uwar Maryam ita ta jawo Maryam wannan abu. Allah ya ji kan Maryam, in am hangin ɗinta, Allah ya yafe mata abin da ta yi. Shi kuma da ya tafi, shi ma Allah ya ji kansa. To kin ji yadda aka yi, kina maganan akan ta aka fara, kin ji dalili. Wata kuma sakayya ne ya sauka mata da aurenta, ta je ta auri wani saboda position da aka bata. Baban Maryam immigration ne na Maiduguri. Uwar Maryam a wajen cin abinci ya same ta, ya aure ta, ya maida ta makaranta, kai ta har university, ya sama mata aiki a banki. Wani babban dan PDP ya zo Maiduguri ya ganta, ta ɓoye masa bata da aure, suka fara nema, ya sama mata chief executive na Community Banks Commission. Mijin bai sani ba, ta taho Abuja, ta yi aure kan aure. To sakayya ne yake sauka wa uwar Maryam da ishara, da kuma ita ta jawo, ita ta kashe yarta. Allah na tuba kafin.